Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi na faɗin duniya baki ɗaya, fata alkhairi a gare ku. Za mu yi tunatarwa dangane da goman ƙarshe. Ne goman ƙarshe na Ramadan su ne ake samun daren Lailatul Qadr a ciki. Yana da kyau mu dage mu ɗaura ɗamara domin tsayuwa a cikin wannan goma na ƙarshe, cikin waɗannan darare na goman ƙarshe na Ramadan, domin mu dace da wannan dare na Lailatul Qadr. Taharraw Lailatul Qadr, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa taharraw Lailatul Qadr fi wutr min ashra awakhir min Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku nemi Lailatul Qadr a cikin wutri na 10 ga wata, na goman ƙarshe ga Ramadan. Kenan wuturi shine ranar farko ko kuma uku ko kuma biyar, bakwai, tara. Kenan ana neman Lailatul Qadri daren farko, daren 21, sannan daren 23, sannan dare na 25, 27, 29. Kenan ana ake ta muhaddaren Lailatul Qadr. Kenan abin da ya fi muhimmanci, mutum shi ƙoƙari shi tsayi duka goman nan na ƙarshe, shi tsayu yana ibada a ciki. Allah ya samu dace kuma Allah ya muna muwafaka. Wannan hadisi ya zo a Sahih Bukhari, hadisi na 2017 insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.